بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah bisa ikonsa da ƙaddarawarsa da ya karaɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Abubakar Siddiq Mosque and Islamic Center, wato Asmik, wanda ke nan layi na Bukar Ari, Lafiya, jihar Nasarawa, ba don komai ba face karatunmu da muka saba na al'aqida, wanda yau ne take hijiran fiyayen halitta bazan tsira. Yau hijiransa take 16 ga watan Jumadal Sani, shekara ta 1447, wanda ya daidai da nawa? 7 ga watan Disamba, shekara ta 2025 ta miladiya. Idan ba manta ba, cikin littafi na al'aqida muna kan imani da ranar lahira. Kamar da komai in ya farko akwai ƙarshe, Allah ne kaɗai ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Shi yasa duk abin da ya farko sai kaga ya ƙarshe. Kamar yadda duk wani abin duniya in ya farko akwai ƙarshe ko? To haka duniyar mata ma akwai ƙarshenta. To muna kan imani da ranar lahira, wanda mun tattauna kan ma'anar al'imanu bil yawmil akhir. Muka zo muka tattauna kan raddi ga masu inkarin alba'th, wato tasowa daga kaburbura ran lahira bayan duk mun mutu, wanda muka zo muka tattauna kan abin da ya ƙunshi imani da ran lahira, wanda muka zo alamomin alƙiyama, wato ashratu sa'a, wanda muna kan na farko, cewa alamun kiyama ɗin ya kasu kashe biyu. Akwai alamatu sa'ati sughra, alamun tashar kiyama ƙananu. Na biyu kuma alamatu sa'atul kubra, alamun tashar kiyama babba, wanda muna kan alam tashar kiyama ƙananu, wanda kafin imaninka ya cika da ran lahira dole sai ka yarda da alam tashar kiyama, kamar yadda manzon Allah ya ba mu labarinsu, manyan da ƙananunsu. Muna kan ƙananu da muka ji hadisin farko, wannan mai tsayin nan lokaci ya yalinsa. Malam ya ci gaba da cewa wa fil hadithil akhar, Cikin wani hadisi na daban, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara da cewa inna min ashratis sa'a, ina daga cikin alamomin tashin kiyama ƙananu, wato ƙananan, kamar da a baya mun ambaci wasu, to ga ƙari cikin wannan hadisin, an yurfa al-ilm, za a ɗauki ilimi, wa zahara al-jahal, sannan kuma jahilci zai bayyana. Wasu maluma cikin shirin wannan hadisi cewa za ka mai maluma da suka karantu suka san addini, Allah yana ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya. Maluma da suka san sunna, sun ƙoshi da sunna, sun san me Ƙur'ani me sunna, za gani suna tafiya ɗin bayan ɗaya. Karke sai a zo a bar tarin 'yan maluma jikanayika. Wasu ka ce a'a, za a dawo ka gani su maluman ne ka gani ana ɗaukan su su ne wasu mai suke yi ba. Malaman ne ake ɗaukan su sakararru, a dawo ba a ji maganarsu, sai wanda suka zama su ne jahilai da ba san komai ba, ka gan su ko ahalari ma ba soke ba. Wallahi kuma abin da ke faruwa kan ni na tafiya da na biyun nan yanzu suka fi yawa, daga su suka fi tashe, su suka fi suna. Da can za ga irin malamin tsubbu ko sai ga malamin tsubbu fa wanda ko ahalari bai taɓa saukewa ba, balle ma kaga fatiya, wasu suka ga ba sai fatiya ba, kaga suna fatiya suna kurakurai wajen karatun fatiha, amma suka ji wai sai ga su ne wai malamai, kaga su ne ake kaga suke gasan zuwa makan. Kaga malamin da ya karantu ya san Qur'ani, hafizi, malamin tafsiri, malamin hadisi, duk wani fanni ya goge, sai gan su suna fama. Eh, mai ƙoƙari kina al'umma ya zo ka gani dan suke malam 3,000 ya ci malam ga sadaka. Mai ƙoƙari cikin al'umma kaga ya zo ya ce malam ga ɗan shinkafa, kaga ɗan mudu 5 ko ɗan siga mudu 3. Mai na ƙoƙari kina cikin al'umma ya samu wani ɗan kangon gida, gashi ne gidan dai ko sha ce zauna cikin nan bai zauna ba, sai ce malam gashi na siyo ma gida. Amma ka gani gida da yake amsa sunan gida, in a ce an so malami za ka ga malam tsubbu ne, malamin tsibbu wanda fa shi fa ya ji ya koya a sassace ne, ya koya fa bugun kasa ne, eh abu ne koya kenan, bai san kuma addini ba. In ka ɗauki littafin alim ka ce koyan kwala bare iya ba, kai in ka ce mai fusa ga fatiha da kyau a ƙarshe bare iya ba, sai ce maka duk shekara sai ya je maka. Duka su duk muna kallon su, duk da yanzu muna wayar ma mutane da kai. Eh, yanzu na ga yanzu abin yanzu nan ya ragu. Eh, sai ga malamin tsobu kaga yanzu shekara 2 uku bai je maka ba, amma da duk shekara sai sun je maka. In ka gida babba a shaƙi gidan miliyan kaza, sai ga wani malamin tsubbu. Ya ce malami, in ka bi sai ga malamin tsubbu ne. In ka ga moto, eh, yana ji da kanshi, yana nishi, ya ce malam wane, sai ga malamin tsubbu ne. Amma malam da ke kira sunan malam ya san malami ne na addini na sunna, idan ya sa kenan ya katari ya dace, eh, kaga samu shi irin NLC, eh, na hannu, an jan siyo wani na hannu da bai fi 500,000 6 zuwa 7 ba, kullum ka ga shi ya fama wurin makaniki. Amma kan moto great sabo mai nishi, Jeep, Prado, Lexus.
Wallahi sai ga malam tsubu ne. Ina so ku monitoring, ku studying da kyau gani. Duk ka malami ina ka gan shi moto mai tsada, gina tsada, ba ka gani malam tsubu ne. An kaga malami na fama da Suzuki, mashin da jice din daɗin nan Suzuki, sai ga malamin sunna ne, malamin sunna ne. Ko kaga iya fama da moto kullum wani makaniki, malamin sunna ne. To kasi magana iya cikin wannan alamun, sai kuma su ake ji maganar su. Yanzu ka kuma social media, za ka yanzu wanda yawanci za ka sun hadisi ba kana kama su kurakurai. Wallahi a matsayin na ɗalibin ilimi, wallahi sai ga ina kama su kurakurai wurin jin hadisi ma. Ka ga ina jin aya aya jin shi, amma sai ga wasu ne malamai. Kullum ka ga ba su zaki sai zagi maluma. Sai ka je ka duba floor sai ga malami, sai ga ba mutane kirki. Amma jiya ga nawa ne yanzu ba komai ba ne. Yanzu kaga killa ake damuwa ma za gani luwaɗi ake maganar sa, amma ba wai zina ba, ko kuma wai wallahi wallahi irin su Enugu su fara su sai gani gari bai gama zama duhu ba, sai ga saurayi da mace suna zina a bango. Kai bar ma kai da nisa ma, wallahi na kuma nan ma jiya da wannan dare ne irin around 9 mun fito nan tattaka mun fito wazi na dawa ba ga ma ni na tashi sai na ji na Bishop Court, ba ko ina ba, ta bayan gwamu. Wallahi ko sai gani wannan mijin mace sun mana bango suna sanci, kuma ba shi mace adda hijabi a kanta. Eh, su yayi wai suna zaton wai ta waje suna hirar wai da saurayi. To wani addini mai ce wai namiji ne zo ya hirar da saurayi su keɓe su biyu kuma da dare a cikin duhu? Haba ɗan labai, ko da rana ne ma wai ko da rana ne ma sun keɓe shi ɗan da ya zama tunan su kamar da misali faɗa, balle da dare a duhu ba kowa. Eh, sai ga fa mutum namiji ya za gida da dare ba isha, ya ga ƴarsa da saurayi suna hira, sai ce mata in kin gama ki kula ƙofar gida. Eh, kamar da mamata Sheikh Kabir Gombe ta baba labari wai irin wanne ta faruwa, shi gaye da tashi zina kawai sai ya ɗauki wandan shi kawai, jeans ne irin mai nauyi na kawai. Eh, shi ma fiye zo ce in gama ki shiga gida, abu ne ma samu kawai, ya cire jeans nashi ya je ya jiya shi ya ɗora kan wani rago ne ko na kuya. Shi a rago da kuya da ya ji jeans ya mai nauyi sai shiga gida guje kawai. Su mata kuma suna gida suna gida kusa an ganin akuya da jeans a bayan shi, mina faruwa? A shi ɗan iskan ne dama sha saba lokacin da mahaifin ya zo gida ya ce in kin gama kirba ƙofa, to abin da suke yi kenan. Ranar dubu ya cika. Eh, akuya ya shiga da wando, aka zo ya gudu ba wando a cikin daren nan. Wallahi ai da muka addini ya yi warning, in an ce bara bi su dan sha wahala. Shi yasa wallahi zai kai da zai yanci ya'yan mu za ga ba su da kunya, kuma ya cika alamun ya ta san miji guda ga ba ta da kunya. An dawo an ba su yanci fuli. Mace ce fa sa da ƙwaƙwalwa fa, mace fa da imanin ta fa da tarbiyyar ta fa, wallahi in ta so namiji, wallahi ba Allah kiyaye ta ba sai ta bashi kanta. In ya ce mata ni ba zan aure ki ba sai ki kanki, sai ga ta bashi. Wani addini wai ce wai mace wai dan wai ya zama to fiyansi wai su zo suna hira? Wannan taka shari'a ne. Sai zai yi mu duk sun lallace. Da kan ana iya ganewa da ci ko to sun waye. Eh, za kuma gunan rashin ɗaukar ciki iya kemis kan su yi za ka ta haɗe maganin sai ba mu ne faru. Sai kai ka ji kawai iya kawai ka tunanin kawai budurwa, suka ji kurin eh ashe bazarwa ce, bal bazarwa ma ta fita tunda ta bazarwa aure ce. Shi yasa yanzu ana aure kurin ana kuri ne. Eh, za ka aure budurwa sai ta zo sai ga ashe ba budurwa bace. Da ya sai haƙuri sai ga anda kurin ana an ga kan shi man dai in ya tura siri ya ma kansa dole kawai ce kawai a wuce nan.
To dole gaskiya mun ga dawo shari'a, haramun ne wai kawai domin kurin wai mutum kana mace ku zo kuna hira, haramun ne. Yawa lokacin ka ga mace ka tura gidansu ne. Sannan kuma idan ai da maka in aka zo ma in ma ka su ganta ma wasu kenan suka yi a ruksa, ka tabbatar kai mahaifi kana zo na falo ko uwa ta tana falo, su zo na gefe kuna jin su me suke faɗa. Eh, ko a nemi wani a cikin namiji babba namiji a gidan ya zo na kusa ya ji me suke tattaunawa. Yes, wani sirri za su yi, ta riga ta zanto matan shi ne da yi wani sirri. Ai ba sirri tsakanin saurayi da budurwa, ba sirri. Sirri kenan ku tattauna magana a wuri. Yawa, to yaushe ne idan samu lokaci ina so ki tambaye mu iyayenki in tura domin a yi magana na tura sadaki. Irin da za ki na fa, to wannan sirri ne. Ka zo na wani ka ji kuskure ne wai ku je ku bar na mace da namiji da suna suna budurwa wai saboda wai neman aure. Wallahi tallahi ko a falon nema in kun bar su, wallahi lokacin da in sun gane ba kowa zai dinga je ya fara dan gwadawa, ya dan tabbacin ya an tabari ya fara aurawa, a fara ya kai ƙirji. Ina ga maka daga nan kuma sai ya kuma azarce. Suna wannan ya shafa ruwa. To gaskiya dole a dawo in ana son wannan abun a magance shi na yara mata Allah cewa tun a waje kan su je gida sirrin kenan ana suke musu sosai. Kaga mace wai tana zuwa wai masaura wai yawon sallah, yawon sallah, wai yawon sallah, kuma ya kun sani kai wanka za ka yi na zan je wurin Kamalu ne, yawon sallah ya ce mai yana gida, to Allah kiyaye hanya ki gaishe da shi kaji. Abin da ke faruwa kenan. To maza ku ringa sa ido akan iyaye mata, domin su ma su suke playing role wurin ɓata yara, kai baka sani ba lokaci. Wani kuma wawa ne ya sani amma ba ruwan shi, ba ruwan shi. Allah sa mu dace. To ya cikin alamomin kiyama zina zai yawaita. Yanzu ka je Ture zina ba komai ba ne. Sai ga wai ka tafiya ko sai gani saurayi kaga a mota suna zina a Ture. Akwai wani dan wani da mai yira lokacin da ya je karatu a wani kasa cikin ƙasashen Turai ɗin nan, ya kai da ma za gani a CS2 da in ka tafi duk ɗaki ana sa namiji da mace ne. Da Allah kuma me kuma zai fara wajen duk ɗaki. Yace a ta mata musulmai da suka tafi Turan nan sun haɗa su da wani bature, wani jama ture ɗaki ɗaya. Haka suke yanzu nan. Ana gurin dai sai kai zina dole kawai. Sai an hankalin ka Allah ci kai zina. Shi da duk yayin sun je to sun sai sun zama iska, sun zama mata. Dole a dinga kulawa. Wallahi sai ga ko namiji mace kaga abu ko su fara iskanci kawai. Ba mace ku daina. Ko kun iya wuce su ko kun iya ta gaban shi kawai ba ruwan su. Eh, wayewa ne ba komai ba ne. To wannan ya cikin prophecy na Muhammad sallama zina zai bazu kuma ya bazu ya zama ana ma a fili ba ɓoye-ɓoye. Wa yushrabal khamar, sannan kuma shan giya zai yawaita. Gashi ya zama gani ga giya iya na kala-kala, da can rock, Gulder, whisky, dama can su bommi, su burkutu, ko yanzu na Turai ya shiga mana. Kullum za ga suna kala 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 kala. Eh, duk wani abu kuma mai bagarwa sun shigiya ne fa. Yawa su solution ɗin nan duk giya ne. Duk zai bazu abun maye zai bazu kuta ina. Wani wasu abun maye zai bazu gashi yanzu kuta ina. Maganin mura. Eh, dama wanda ya dalin shashayen sai ya in ya ja ya fara buga kur sai ya ci gaba da shinyen kulba ɗaya kulba biyu. Ya cikin prophecy ya tabbata. Wa yazhabu rijal, sannan kuma mutuwan mazaje zai yawaita, maza da su tafi. Kuma shi mun gani. Wa yabqan nisa, mata su ne za su ragu ba sa cika mutuwa, za su ringa yawaita. Za gani ga mazaje kullum kullum suna mutuwa, Boko Haram su kashe su, kidnapper su kashe su, domin sun zo sa kashe maza ne, mata ba su tattara su ma su zama ganima a kan su daji. Ga kuma ko yaƙi ma su a suka fi mutuwa mazaje, ko ba ka ba ne? A zahiri ma su aka fi mutuwa, damuwoyi Iya sa su a cikin safi mutuwa mazaje, domin bayan damuwoyinka ga damuwoyin ɗawainiyar gida, ko ba ka ne? Abinci, cefane, sutura, gidan haya, school fees ɗin yara, ko ba ka ba ne? Kaza kuma mata kamar ta saka gaba da masifa. Sai ya gani ayyuci maza su suke riga mata su rasuwa. Sannan kuma in an kuma waje kuma aiwa kuma yanzu muke cewa an fi haifi ƴaƴa mata. Yanzu an taɓa census, a ce kowa tunani a gidan shi kowa suka fi yawa, sai ga mata ne yawanci. 90% mata suka fi yawa a gidan kowa, ko ba ka ba ne? To waya cikin alamun kiyama. Maza sai ya ce hatta yakuna li 50 imra'atan, da a lokacin nan fa za ga fa mata 50 fa da su kasance fa qayyimun wahidu, da su kasance mutum ɗaya ne ke control mata 50, namiji ɗaya mata wurin 50 sun taru mishi. Dole ba da shi zai ɗauki ɗawainiyar su. Kuma yanzu an fara kai ga wannan, an fara kai za ga mutum ɗaya amma mata su kai wurin nawa, ga yan shi mata, ga kuma matan wan shi da ya rasu ya bar mishi, killa ga matan ya yi matan kannan shi da ya rasu ya bar su, killa ga su antin shi ganin ya da hali duk sun tara su zo gidan, ko ba kamar ne? Killa kuma ga ɗan marayu da ya tattara ko gidan. Sai gani mata akalla sai gani 20, 30, to za ka yi lokacin ma zai kai 50. Duka iya cikin alamun kiyama ƙanana. Kamar da yanku malamai suka ce sun kai 170 wani abu. Wa an Abi Huraira, an karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya karanta yadda, annabi sallama qal, lalle annabi sallam ya ce la taqumu sa'a, kiyama ba za ta tsaye da gidinta ba, kiyama ba za ta faru ba, hatta yuqatila almuslimuna alyahuda, za ka lokacin da musulmai za su ci nasara, za su yaƙi Yahudawa, fa yaqtuluhum almuslimuna, musulmai za su kashe su, Yahudawa za su yaƙe su, za a yaƙe juna, har musulmai za su ci galaba a kansu. Hatta yaktabi al-yahudiyyun, har bai yahude fa zai je fa zai ɓoye, min wara'il hajari, a bayan dutse, wacce jari ko kuma bishiyoyi zai je ɓoye. Fa yaqulu al-hajaru, dutse a lokacin sai magana, aw shajari ko kuma bishiyoyi za su yi magana, da ya ce ya muslim, ya kai musulmi, wani riwaya kuma ya Abdullahi, ya kai ban Allah, hadha yahudiyun, wani bai yahude ne, khalifi gashi na a bayana, fata'ala faqtuluhu, faqtuluhu, ka zo ka kashe shi. Illa al-garqad, ma ce sai wata bishiya da aka ce mata garqad, fa innahu min shajar yahu, shine kawai bare tona asiri ba, domin ya cikin shedanin bishiya na Yahudawa. Shi yasa yanzu ka tafi ma Israel za ka sai da wannan suna ta binne, yanzu din da ka je Israel an ce za ka ga kwata ina sun sai da wannan cewa bishiyar nan shine zai ringa rawan asiri. So ka ku damu wai gashi Israel tana ta kashe Falasɗinawa, insha Allah lokaci ya kusa ne. Eh, dama Allah ya fara Qur'ani cewa da sai banna su biya a bayan ƙasa ko? Sai na farko Allah ya turo Hitler, wasu malamai suka ce ya yi maganin su. Ya sa sake na biyu, Allah sake turo da kuma zai sake maganin su. Eh, Allah ce mene? La ta'alunna uluwan kabira, za ku ɗauka duniya so biyu, ku yi ɓanna so biyu, kuma za mu turo wanda za su rushe ku. An rushe su na farko, yanzu sake kuma sun farfaɗo kuma suna ta ɓarna. Domin yanzu kowa duniya shi yanzu ba wasu ɓarna duniya suna kamar Yahudawa. Israel ɗin nan. Eh, ba ruwansu kawai. Zuciyarsu ya riga ya karkashe, ba imani, ba su sayi. Su sami mutane mata da mata da 'ya'ya da tsofi, su jefa su ba mai kawai. Kowai zaga mana faruwa, kowai duniya zan su shaida. Yanzu babu shi da mutane da su bi kowa rashin tausayi a duniya. An nan mai sun tabbatar, aksoci sun tabbatar kamar Yahudawa. To mu dama mu can Qur'ani ya riga ya mana kan cewa sun saba kashe annabawa.
Allah ya riga ya tsine musu alsan Dawuda, ko haka ba ne? Allah ya riga ya tsine musu, annabawa su tsine musu, Allah kuma ya amsa. Shi sa kullun da su kasance ne zuciyarsu ina karkashe ne, ba imani, ba tausayi, ba lahira a tattare da su in ba duniya ba. Kuma sha lokaci yayi da kuma ƙarshen suna sai ya zo. Ba wasu su wai kafa the Great Israel ba da ya shafi Palestine, su Lebanon, yanzu kaga su fara kayari Lebanon, su sada da Lebanon, su Jordan, su Syria, duka sun ce a cikin the Great Israel, har zuwa ma Madina. Su ce Madina ma yana su ne. A su ce ai manzo Allah ya zo Madina ya ga su ya kore su, ko? Tarin su bari Banu Quraiza, Banu Nadir, Banu Qainuqa, suka ce ai duka Yahudawa ne, ai manzo Allah ya ga su ne ya kore su. Su ce wurin ba duka garin su ne. To insha Allah ba su yi nasara ba. Allah manzo Allah ya riga ba prophecy. Da lokacin da za a yi maganin su, a sake watsa da su. Albishiya sai ya tuna sirrin su. Wannan shine kaɗan daga cikin alamomin kiyama ƙanana. Sabu 170 kamar malam su faɗa. Amma dama wannan tauhidi ne, just zai kun ka san me yake sa imanin ka da lahira ya zama to ya complete. To dole sai kai mani da alamun tashi kiyama ƙanana da manzo Allah ya faɗa da manya. Yanzu mun ɗan ji kaɗan daga ƙanana. Sai kuma ba mala ya ce alamatu sa'atil kubra, alamomin kiyama manya, manya. Ja'a zikiru hazil alamat, ambatan wa'annan alamomi manya na kiyama ya zo fil hadisi, cikin hadisin fiye halitta sallama, allazi rawahu Huzaifata bin Asid al-Ghafari wa Gifari, wanda Huzaifa dan Asid Gifarihin ya rawaito, radiyallahu anhu, Allah ya karsa da nasabi ne, qal ya ce ittala annabiyyu sallallahu alaihi wasallama alaina, wata rana annabi sallallahu alaihi ya kullo mana, muna zaune mu sahabbai, sai kawai ga manzo sallallahu alaihi ya kullo mana, wa nahnu tazakaru, muna mita gumi, muna ta nazari, muna ta tunani. Faqal, sai manzo sallam ya ce ma za tazakaruna, me kuma kuke ta tunawa, me kuke ta bitansa, ga kunan kun yi tsugum, ko a tunanin mene? Qalu, sai suka ba manzo sallallahu alaihi amsa suka ce nadhkuru sa'a, muna tunanin lahira ne fa, muna fatan Allah ya sa mu sha a lahira ɗin nan. Idan mun karanto ayoyin lahira a Qur'ani, sai mu jirma ya tashi, sai mu ji mu tsira kuwa, za mu kai ga gaci mu samu aljanna kuwa. Al'amarin ya dame mu yanzu ya zama mana kwasam, ya za mu yi? Fatan mu dai Allah ya sa mu dace. Qal, sai manzo sallama ya ce innaha lan taquma, lallai kiyamun fa ba za ta faru ba, ba za ta tsayu ba, hatta tarau qablaha 10 ayat, har sai kun gan ayoyi, har sai kun gani alamomi kafin ita manya guda 10 sun faru. Fa zakara dukhana, sai maza sai ya ambaci hayaki, cewa ranar tashin alkiyama kafin kiyama ta faru, Allah zai turo da hayaki. Za ga hayaki kawai dai zo kawai, kamar da ya zo a wani ruwaya, ƙarin bayanin wani hadisin, zai mamaye sararin samaniya ga baki ɗaya. Hayaki ne gashi nan guba ba guba ba, da dalilinsa dai sa da yawa su rasa rayukansu. Hayaki ne kan a sheka wani zai suma har ya sa ransa.
Amma kamar da manzo Allah ya bayyana wani hadisin, kafirai da mushrikai da fasikai su ne zai fi damun su, amma kuma Allah zai sauƙaƙa ma mumunai, sai su ji kamar suna shekan AC ne. To dai zo dai mamaye duniya, zai tama duniya da hankali, kowa zai kiɗime, kowa zai rikice, haƙin da cewa zai kai baka iya ma na gabanka. Amma kuma Allah zai sauƙa ma bayan Allah mumunai. Allah ya sa mu tsira daga wannan haƙin. Kamar da Allah ke cewa ko wannan aya a cikin suratul Dukhan ko fattaqib yawma ta'ti sa'atu ko yawma, sorry, fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin ko an kenan suratul Dukhan. Allah ce ku saurare ranan da sama za ta zo muku da hayaki mabayyani, zai bayyana ko ina, zai shiga lungu da lungu, ba inda hayakin da ba zai kai ba. Ran duniya zai tashi, za a kiɗime, komai zai cak. Ha to ba ka ganin mutum da ke gaban ka, bala tuƙin mashin ko moto, tuƙin mashin ko moto zai ji, tuƙin jirgin sama zai ji, ka fita ka je waje zai ji. Kamar yadda zuwa wani hadisin ma zai kai wajen kwana 40, 40 days ba fita, za ka je ina? Tocin kama ba zai saka shi ba. Ha, an ka cikin hayaƙi toci ba za ga mabaga da kyau ma toci, sai ka ga yarin ka gakin kaman ma yana karuwa ne ma. Wadaba kiyama za ta ce ba zai faru ba sai dabba ta fito. Allah zai turo da mene? Da dabba. Wasu wani suka ce wani raƙuma ce ta Annabi Salihu ko wanda mutanen shi suka soke ta, wani taguwan nan ta gudu ta koma cikin dutsen da ta fito, ita ce za ta fito. Amma magana da fi kawo ya fi dabban dan za ta fito, to wani abin tashi hankali dabban za ta kalle ka ta ce maka kai dan wuta ne, kalle ka Malam Iro kai dan aljanna ne. Ustaz Ibrahim ya riga ya fito ta yamma, ba karɓan tuba. Wa tulu'u shams min magharibiha, wa tulu'u shamsi min magharibiha, kuma kiyama ba za ta faru ba sai rana mun ga ta fito daga yamma. Me ku ta fito daga gabas, safi na sa ga rana fa ta fara fitowa ta yamma. Ma ta ce za a ringa karɓar tuba har sai lokacin da rana ta fito daga yamma. Ran da kaga rana ta fito daga yamma, to ko ka tuba, tubanka ba zai maka amfani ba. Allah shi tuban ba zai maka amfani ba. Kwafan ka tuba ba ta ba. Kuma ko kai sabon ma ba za samu ka lokacin kurin ma masu rubuta ladar zunubi kun da su dakata, domin ko ka ke kirki zero, in kai sabo ma zero. Lokacin da rana ta fito ta yamma, to ya cikin alamun tashin kiyama babba za mu gan rana za ta yamma. To za ka nan magana ina yankin nan ko tura mai zama sun fara ganowa, yan scientist sun ce fa sun ga wani alamun fa zai a lokacin da fa rana fa zai juyo ya fara dawowa ya fara fitowa ta yamma ne. Binciken su ya nuna musu wannan, amma sa ta ƙoƙarin su gane wa lokaci ne, kwamfutan ya ki nuna musu, domin ilimin Allah ne. Wa nuzula Isa ibn Maryam sallallahu alaihi wasallama, da kuma saukan Annabi Isa, shi ma iya cikin manyan alamun tashi kiyama manya. Annabi Isa dai dawo, dai sauko, wanda lokacin ya sauko shi zai kashe Dajjal, Dujjal, wanda kamar da Manzo sallallahu alaihi ya faɗa a wani hadisi, Kamar Kiristoci suna ce wai Annabi Isa bai aure ba, ko? Sai ga mutum sai ka ji washi reverend father, washi ba zai aure ba, washi reverend ba zai aure ba. Eh, ko ka ji wata reverend sister ba ta aure ba. Wannan abin da iya cikin sunnan rayuwa, sunnan dan adam, Allah ya halicce ka da suka aure. Shi sa sai ya gani bai aure ba ya je ya iya danne yayan mutane. Suna shaka kan wani kesin, musamman ma Catholic ɗin nan, ainihin tushen su Roman Catholic ɗin nan, Catholic ainihin tushen Kiristocin. Bai jima ba, manta shekara 2 ko 3 na baya, akwai su rabarori da aka kama su aka kore su cewa suna danna yara ƙanana suna su fyaɗe. Aba, Allah ya halicce ka da halittan dole sha'awa ka ce wai kai ba ka aure ba. Eh? Ai ba kai sa ba. Ko ka je wai reverend sister. Rosa nawa shi kama su a hotel. Akwai wani ban manta, na manta lokacin, zai kai kusan shekara 1. Daga suka sake ɗaukar su kansu suka tura. Shame for you as a reverend sister. Eh? You are caught committing adultery, kaza kaza kaza. Eh? So wannan aka Allah ya ci dan adam. Duk dan adam ya da sha'awa. Duk adam kaga bai aure ba, to wani larura ne yasa bai aure ba. Larura ne, amma ba kawai na kanshi ba. Duk ɗan adam ce shi bai son aure, to ku bincika ba shi da lafiya ne. Eh, ko lafiyar ƙwaƙwalwa ko rashin lafiyar ɓoye. Duk ɗan adam mai lafiya, imma mace ko namiji, dole za ga iya buƙatar ɗaya. Dole ɗaya iya buƙatar ɗaya. Duk yinka sai ka sha'awar mace, duk yinke sai ka sha'awar namiji, wannan dole ne, iya cikin jinin ɗan adam ne. Ka zo kai reverend father, wai ki reverend sister. Malam, to Annabi Isa da ya zo zai yi aure, shi ma ai ya Allah ya ɗauki sama ne ba shiri, ko haka ba ne? Domin shi da lokacin da fara makira zuwa annabta biyu, kamar da ya zuwa tarihi bai wuce shekara 2 ba, da wuce kashi shekara 40, bai fi 42 years ba, shi na ka ɗauke shi aka yi sama. Zai dawo zai aure, kuma zai haifi ‘ya'ya biyu, zai samu ɗaya suna Muhammad, ɗaya kuma Ibrahim, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Sannan kuma iya cikin alamomin kiyama babba, Maza ya ce akwai wa Ya'juju wa Ma'juj, akwai fitan Yajuju da Majuju, ko Magog, ko me yasa kashi da turanci ma Gog and Magog. Wannan kuma wasu halitta ne, mutane ne, amma Allah ya su daban da mutane. Mutanen Zulƙarnaini ko? Ga su mutane ne, amma sun mutu kaman zombie. Eh, ba kun san zombie ko? Eh, ka san a kafin muna yara, ina gara ziyara ko da suna wasu wa zombie. Sai ga mutum, amma sai ga ya zo shi ya ci mutum. Ko? Mutum yana cin mutum. Ɗanye kuma ba wai sai ya dafa ba. To, iya cikin, kamar yadda ya zo a cikin wasu hadisan, hadisan da yawa. Fitinannun mutane ne, suna yaɗa ɓarna a doron ƙasa. Su in sashi ma cin dabbobi, saniya ɗanye suke ci. In sashi cin rago ɗanye suke ci. An ce duk mace in za ta haihu aƙalla tana haifi mutum 10. Duk macen su aƙalla in za ta haihu ta haifi mutum 10. Ba kamar sauran al'umma sun fito mutane amma kuma daban. Wanda akwai dogayen su, su ne Yajuju, amma kuma gajerun su ne. To haka za su ringa yi, za su ringa yi. Har zai kai lokacin in lokacin su ya yi, za su haifi wani yaro ƙarami a cikin su. Zai ce musu, "A, to ku ba kwa ce insha Allah, ta ya za a yi Allah ya bar ku? Ku ce insha Allah." Ranar sai insha Allah kuwa to Allah zai ba su iko. In sun shiga duniya fa, ka samu suna haife mutum 10. A ƙaulin maluma, ba hadisi ba, suka ce wa duk wata uku uku suna haihuwa. Eh, duk ka san ba ko wani dabba fa da zunan tura sun gano shi. Eh, na ga shi a wani tashi haka nan, Jazeera documentary. Eh, Dabban yana haife yaro, a ranar yaron iya girma, shi mai zama babba, kuma ranar kuma zai je kuma ya samu mace kuma ta tayu. Sun faɗa sun shi wallahi amma na manta. To ƙarin gishin malamai wai suna iya ba su da wuyan haihuwa again. To da su yawan da su shiga duniya fa, sabon yawan su da su shinye ruwan teku. Muna tabbata hadisi. Sabar yawan su duk wani abinci ka sani abincin ci da su lashe, shinkafa za su lashe, masara za su lashe, gero, dawa, indomie, taliya, ba mace da kenan muke ci kenan ba. Eh, su kunun zaƙi, kunun tsamiya, zoban da ke koyi na sayarwa su bi shi su gama da shi, su kuma ɗanye su gama da shi, su kuma bishiyoyi su cinye shi haka ne yana nan su cinye shi, su dawo saniyan ma duka kai dabbobi za su lashe gaba kina kun ɗanye kun ba su dafa ba, su fara kuma tattakara mutane. Lokacin Dujjal ya zo, Annabi sa shi in ya so shi ne zai kashe shi, zai zo don takobi, ina nan zuwa ina gashi kun dai narke ne kawai kuma da zuwa hadisi. To kuma sai kuma ya juyi kuma za su biyo. To Allah dai shi to fa wannan fa sun ƙarfin ka, ka kwashe al'ummar su imani kai ba ku koma dutse Uhud. To kuma Annabi sa fa to wannan fa sun ƙarfi na fa. Zai tattara al'ummar musulmai da suka bi shi da su kafirce ba, sai a je a ɓoye bayan dutse. Sannan Annabi sai zai roki Allah ya halakar da su. To sai ya sa ba su gani inda an tafi ba, za su bata da hanya, ba su gamta ne ba, za su ga cewa su kashe kowa. Sai to mu koma fada da Allah, shin da ya ba mu Allah ya kulle mun nan, shi ma ba mu bar shi ba. Kuma cin mutane ba suna da tsafi cewa idan sun albe ka da kifiya, kifiyan sai ya kashe mutane wurin 1000 kafin ya juya ya sake dawo, ya sake ma dawo wurin su. Sai kamar za su ma iya ma kashe Allah haka nan. Allah sai ba su wani tunani, sai to bari kashe Allah, sai su albe kifiyan, sa ga zai kai ma Allah. Allah sai ya sa ma kifiyan jini, sai ya juya, sai ta murna cewa sun kashe Allah, sai dawo sai kashe su, sai ɓace, sa ga Allah ne shi ma ya albe su da kifiya, sai su sake albawa, sake albawa, gaba ɗaya Allah zai batar da basiran su. Su suke kashe kansu, sa kamar Allah nake tumun su da wani kifiyoyin. Aka za su yi su kashe kansu gaba ki ɗaya. Duniya kuma zai cika kuma ba ko ina ko ina su ne kun da wari. Sannan Annabi sai ya roki Allah, za wani babban ruwa, sai duk zai tattara su baki ɗayan su, sai kai su babu duniya. Sannan kuma duniya kuma da sabon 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 rayuwa. Sannan kuma mun saurayi ko lokaci ko wa sasa khasufin. Sannan kuma iya cikin alamun kiyama manya bare faru ba sai an yi girgizar ƙasa masu ƙarfi guda uku. Khasfun bil mashriq, za a girgizar ƙasa a gabas. Wa khasfun bil maghrib, za a girgizar ƙasa a yamma. Dole an yi fa, an yi shi. Ga na su tsunami ɗin nan gabanci ne ko da aka yi a Indonesia ɗin nan su tsunami, ga na ma an ya su Morocco. Da ce wa khasfun bi jazirat Adnan, kuma za a girgiza kuma a kuma yankin Larabawa. An yi a Morocco, bai jima ba an yi a Morocco, eh, kuma ya shafi ma'arma dajin Egypt. Shin za ga gari ne zai ringa jijjigawa, ka kasa zai ringa buɗewa ya tsagewa, ka gidan ya faɗuwa, jama'a sa faɗuwa, eh, earthquake. Sai kuma wa akhir zalika, ƙarshen wannan kuma zala ce naru, wuta ne kuma takhruj, zai fito mil Yaman, daga Yaman, tadrudu nasa, za ta ringa kora mutane ila mahsharihim, zuwa wajen kiyama. Za a tattara mutane su koma wuri ɗaya. Wuta zai ringa fito kun daga birnin Yemen. Yemen ne zai ta fitowa wuta kawai, zai ta kora mutane, zai ta kora mutane kawai a jiya ta wani aure ɗaya. To nan ne kuma da ya busa, in yayin busa kowa ya mutu, eh. Daga nan kuma Allah kuma zai nada duniya, tattara ma kuma sama na ɗaya nan da kiyama. Insha Allah da mu tsaya nan, akwai kuma wani ƙarin hadisi a gaba.
Game da alaman kiyama babba da lokaci ya, insha Allah mun zo sati mai zuwa mu ƙara wannan hadisin. An ba da Allah amuna muku Allah shi gafarta mana wa da wani an da alamin. Eh, an samu dace.